Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni naku mai magana Umar S. Clipson, na kuma ƙara dawowa da wani bidiyon nawa. A taƙaice dai, a yanayin rayuwa, yanda rayuwa take tafiya, mun riga da mun fahimci cewa sanin ilimi ko samun ilimi akan abin da ya ƙunshi rayuwa abu ne mai mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. Ta inda in ba da ban ilimi ba, bai zama lallai za ka iya sanin maganin cutarka ko maganin matsalanka ba. Nakan ga comment kala-kala, musamman a TikTok, akan mutanen da suke kawo aya ko hadisi. Ni da a sani na, ilimi bai buƙatan aya ko hadisi, dan akwai ilimin da ko da ya zamto haramun a addinance, to yana da kyau ka je ka koye sa, ba don ka tabbatar da haramcinsa ba, sai dai ka tabbatar da kare al'ummanka daga faɗawa gare shi zuwa ga haramcin wannan ilimin. Ga shi nan dai har yau yin maganin mura na sadidan ya gagari musulmai, ba don komai ba sai don rashin samun ilimin yadda za a yi maganin. Duk maganin mura za ku samu, za ku ga majority daga cikinsu ana mixing ɗin shi da alcohol, kuma alcohol, giya kenan, abu ne wanda ya haramta mai amfani da shi, amma a bisa lalura muna shan ta a cikin magani. Shi yasa ga mutum ya sha maganin mura yana ta bacci. To kaga idan mutanen ba su tashi sun je sun yi biochemistry ake cewa ne ko bio menene, na manta dai ilimin da suke bincike akan abubuwan da ke da alaƙa da maganganuwa. In baka je ka yi wannan ba, kaga ka tsaya kana cewa ai kaza kaza kaza, to za ku ta dulmiya. To a taƙaice dai ba kan shi za mu yi magana ba yau dai. A taƙaice dai za mu yi magana akan ni ma fagen nawa ilimin. Akwai wani alama na musamman a tafin hannu wanda a duk karatunmu, kowane fanni ne, in na Indian ka fi karkata, in ma na China ne, in ma na Asian countries ne, ma'ana Europe kai, duk inda ka fi karkata, wannan alamuka guda biyu muna kiransu da star. Star kuma tana bayyana a kowane waje: star a Jupiter, star a Ketu, haka zalika star a Venus, star a Moon, sai kuma star a lower Mars, sai star a upper Mars. Duk star tana bayyana a wa'innan gurare. Star takan iya kasancewa mai reshe huɗu ne kamar yadda na yi wannan mai lemon green colour ɗin, takan kasance kuma mai reshe biyar kamar yadda na yi mai kama da ja ɗin nan. To akwai inda in ta fito maka a hannu tana nuna abu ne mai mahimmanci sosai, abu ne mai kyau. Akwai inda ta fita a hannunka tana nuna cewa abu ne mai mahimmanci kuma tana tattare da kuma ƙalubale. Akwai kuma inda in ta fita a hannunka takan kasance abu ne na cin nasara. Na yi bidiyo a X, alamar X a tafin hannu a wancan. To amma wancan na yi karatu ne a littafin na mai suna Yo Chinese Astrology. Dama na gaya muku ba iya karatun ba kenan, saboda akwai wasu littattafan da dama da nake ƙara zurfafa bincike wajen ƙara fitar da ilimuka a ciki. To za mu shiga karatun namu gadan-gadan kusan kai tsaye. Ga wanda yake YouTube, wannan shine YouTube channel ɗina mai suna Ilimin Tafin Hannu TV channel. Ka subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, kana ka yi sharing a TikTok, ka yi reposting, ka yi comment, ka kuma yi like, wanda shine za ku taimaka min da shi. To me star dai take magana a kai? Star tana samuwa ne kamar yadda, ko in ce tana kamanceceniya da wannan da na yi da kuma wannan da na yi. Ba ta wuce wannan guda uku, ba ta wuce wannan guda biyun kai, ba guda ukun ba. To idan star ta fito maka, permanent star dai a taƙaice ita ce haka, permanent star kenan. Wannan permanent star ma'ana ana nufin da ita ce ingantacciyar star. Idan kuma ta kasance mai hakan ce, ita ma star ɗin ce, amma ba za a ce mata permanent direct ba. Me bambancin wannan da waccar? Ita waccar tana magana akan directly abin da ta fito a gurin da ya fito, sai lalle lalle abin nan ya kasantu. Astaghfirullah, a taƙaice dai muna ganin cewa abin nan zai yi wuya bai kasantu ba. Alal misali, an harbe ka a kai, ƙwaƙwalwarka ta fito, kaga duk inda ka ga likita zai ce kai, wannan kan gaskiya lokaci kan sai dai a sa rai cewa za a iya rasa shi, saboda ilimin shi ya bashi cewa inda aka harbe ka tabbas za ka iya mutuwa. To wannan shine misalin da na ce lallai lallai. Idan kana da star a nan, to a nan tana magana ka kasance mutum mai samun confidence, mutum mai samun energy, mutum mai son cimma manufa ko cimma buri na rayuwa. Kuma tana magana akan mutum da zai samu dukiya sosai. Tana magana kuma akan mutumin da zai kasance yana jin daɗin zamantakewa da iyali, ko da zai ji daɗin zamantakewa da iyalinsa. Ko ga mace ce take da wannan star ɗin a wannan guri, yana nuna cewa za ta samu farin ciki a zamantakewanta.
Na aure. Kuma tana magana cewa ko da zanen aurenka ya nuna damuwa ko rabuwa ko matsala, tana nuna cewa za ka kasance mutumin da zai wuya irin wannan matsalukan ko wannan damuwoyin su kasance sun bayyana ko sun faru. A taƙaice dai, star dai a nan tana magana abu ne mai mahimmanci, abu ne kuma mai matuƙar kyau. To idan kuma ka zo Mount of Venus, nan shine Venus. A Venus duniya ce da take magana akan abin da ya danganci kusanci, alaƙa, mutunci, tausayawa da kuma abin da ya ƙunshi dangantaka, dangi, iyali. To duk wannan gurin nan muke lura da shi. Iya Venus kaɗai in aka ce za ma karatu a kanta, sai ka fi wata 8 baka gama karatu akan wannan gurin ba. A iya tafin hannun da kake gani, ɗan hannun nan naka da kake raina, kuke cewa wasu da ba su da hannu fa. To wanda ba su da hannu ba su da rayuwa kenan? Mutane nawa ne ba su da ido kuma suke da basiran su samun nasarar abubuwa na rayuwa? A taƙaice dai tana magana akan mutumin da yake mutum, ita tana magana abu biyu ne: abu nasara, abu mai kyau da abu mara kyau. Abu mai kyau da take magana akai, gaskiya tana magana akan mutumin da zai kasance yana da samun rayuwa mai inganci, musamman ta fagen harkar nema. Tana tallafa mishi sosai wajen samun cin nasara akan abin da yake son samu. Kuma mutum mai irin ta wannan gurin zaka ga yana da son luxurious life, kamar a ce son rayuwar ado, son rayuwar ƙyale-ƙyale, son rayuwar tinƙaho ko bunƙasa ko wani abu dai makamancin haka. To sai kuma abu mara kyan da take magana akai shine mutum mai irin wannan kuma za ku same shi gaskiya bai cika daɗewa da relationship ba, ma'ana a fagen soyayya ko a fagen zamantakewa, ko da aure ne, sai a musu kallon masu irin auri saki, ko kuma masu irin kasantuwar cewa aurensu ba zai ƙarko ba, ko kuma relationships ɗinsu gaskiya sai a hankali, ko kuma kana da mata kana ƙara neman wasu matan, ko kuma kina da miji kina alaƙa da wasu mazan, ko kuma wani abu dai makamancin wa'innan. Mutum kan iya kasancewa haka. Amma kun san wani abun ma, yanayin rayuwa ko kuma yanayin irin inda ka taso ko tarbiyya sukan canza wasu labarukan na rayuwanka. Ba wai dan ba za ka iya wancan ba, sai ka ko da kana sha'awar yi ɗin, wannan tarbiyyar da ka samu ko wannan tsaron da ka samu na gida ba zai baka damar yin hakan ba. In muka zo kuma Month of Ketun, nan ne Month of Ketun. Wannan kuma tana baka labarin cewa kasance mutumin da yake da gaskiya, yake da fasaha sosai ko basira sosai akan fagen ilimukan da suke da alaƙa da astrology, akan ilimukan da suke da alaƙa da science. Ilimin da suke da alaƙa da astrology shine duk wannan ilimin da muke karatu a kai, ilimin falaki, auƙatu, ilimin da ke da alaƙa da tafin hannu, ilimin da ke da alaƙa da fuska, karatun zodiac sign da dai sauran abubuwa makamancin wa'innan. To idan kana da star irin wannan, karanta irin wannan shi ilimin na da tasiri a tattare da kai. Akasin wannan ilimin kuma hakan science, misali duk wani ilimi da ke da alaƙa da science, shi ma karantarsa abu ne da zai matuƙar tasiri a tattare da kai a rayuwa. Star Ketun kenan. Kuma tana magana akan mutum ne kai da kasance mai yawan tunani ko mai yawan nazari, reasonable person, mutum mai cike irin mai kyawun tunani kenan za a ce ko. Kun san wani zubin Hausa guduwa take. To kuma ta kasance tana Mount of Moon. Nan ne Mount of Moon. Tana magana kan za ka kasance mutum mai samuwar nasara, za ka samu mai samun ko a ce ɗaukaka ko arziki, amma da gaskiya ke da alaƙa da ƙasar waje. Ka gane, wanda yake nuna cewa samun ko nasaran ko arzikin na da alaƙa da ƙasar waje. Gaskiya moon nan haka yana magana akan majority zanukan da suka bayyana a gurin ƙasar waje suka fi representing. So idan muka zo Month of Mars, nan shine inner Mars. Aka ce inner Mars, akwai upper Mars, akwai lower Mars, akwai inner Mars, akwai weak Mars. Ma'ana wannan ita ce inner Mars, wannan ita ce wannan Mars. To gaskiya mai irin wannan a harkan gwamnati ko a harkan jami'in tsaro ko a harkokin da ke da alaƙa da abubuwan da ke alaƙa da zartarwa na fagen gwamnati, gaskiya kasance mutumin da kan iya samun kusan sharafi sosai a gurin. Za ka kasance mutum da ke samun dafa'i ko a ce ɗaukaka haka a wannan fage. Amma in ka zo outer of Mars, wannan shine gaskiya star mai matuƙar wahalan samuwa. Gaskiya zai wuya ka ga wani, don ko a in ka samu irin su Dr. Sadar ma a karatuttukan su suka ce wannan star ɗin ba samuwa take ba. Amma dai a wasu littattafan aka ce shi ma dai mutum ne da yake kasancewa mutum ne wanda gagara ne, ba a iya cin su a yaƙi. Kun gane? Wannan shine abin da ke representing. So wannan karatu dai iya kusan inda za mu tsaya yau a kai kenan, saboda ban son dinga yin sa yana tsayi, saboda yin shi yana tsayin nan yana ja da dama mutane su ji sun ɗagu akan kallon sa. Sai ka duba hannunka, in baka da shi babu laifi dan ka mun magana a WhatsApp da in ma bayani akan naka. Abu ne wanda kake buƙatar sani a kai, baka da sani kake sanar da kai. Ni kuma Allah ya bani sani ne ba don na ɓoye ba, sai dai dan in sanar.
Saboda an ce mafi alkhairin cikinku shine wanda ya san ilimi kuma ya sanar. Kuma har ga mahaifinmu kuma Allah yana gaya mana cewa duk inda kuka je ku samu ana yin sabon wani abu, ana yin sabon karatu, to ku je ku koya. Zai amfane ku, zai amfani al'ummar da kuke tare da shi, kuke tare da su. To wannan shine daidai gwargwadon fahimta abin da za mu tsaya a kai akan bayani akan star. Duk da in Allah ya ƙara ba mu wani lokaci, in akwai wani ƙarin bayanin ma za mu ƙara fitowa da kyau mu yi. Star ita ce take magana haka, ko kuma ta kasance a haka, ko kuma iya biyun nan take kasancewa, amma X ta ce a haka. Saboda wasu ba sa ma gane meye bambancin star ɗin da X ɗin. Kuma a duk inda ta fito maka tana da ba da labari akan abin da ya ƙunshi rayuwanka. Akwai gurare uku na rayuwa, akwai gurare uku na tafin hannu, ba iya na tafin hannu ba, duk wanda ya san karatun astrology ya san akwai duniyoyin da ba su da kyau. Na farko duniyar Morinha, ana kiranta da Mars, kusan nan gurin tana magana akan abin da ke da alaƙa da matsalolika. Sai duniyar Zuhal, ana ce mata Saturn, wanda shine mu a karatun mu take a nan gurin. Ita ma tana maganar matsalolika. Sai Uɗaridu wanda ake ce mata Mercury, ita dai tana in between ne, abu mai kyau da mara kyau duk yana iya afkuwa a tattare da ita. So wayannan kun ga abubuwa ne da sai a hankali. Bayan kuma Uɗaridu da Morinha da Zuhal, so sauran suna ɗan gwaɓo-gwaɓo ko kuma suna ɗan gwara-gwara. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.